Il faut faire deux choses. D'abord, il faut faire en sorte que l'insécurité soit éradiquée.
Muna kan yin abubuwa guda biyu. Na farko, kawo ƙarshen matsalar tsaro. Muna ƙoƙari domin tabbatar da hakan, amma kafin nan muna ci gaba da ɗaukar matakai domin baiwa yaran da aka rufe makarantunsu wata dama domin samun ilimi. Domin haka ne muka ƙirƙiro wasu cibiyoyi domin tattara yaran da suka baro ƙauyukan da matsalar tsaro ta shafa, wanda hakan zai ba su damar ci gaba da ɗaukar darasi. Tuni irin waɗannan cibiyoyi suka fara aiki. Muna kuma ƙoƙarin sake haɗa kawunan al'umma tare da ƙarfafa musu gwiwa domin komawa garuruwansu. Kuma tuni wannan shiri ya samu nasara a yankin Zarmaganda, domin kuwa jama'a na ci gaba da komawa gida. To sai dai muna fuskantar matsala a ɓangaren iyakarmu da Burkina Faso, inda saboda dalilai na aƙida 'yan ta'adda ke afkawa makarantu. A can ma muna amfani da jami'an tsaro domin kare ilahirin garuruwa da kuma sake buɗe dukkanin makarantu.
Et rouvrir par conséquent toutes les écoles.